Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa musulmai na faɗin duniya. Ya takaitacciyar nasiha ce zan yi ga waɗanda suke zaton Alƙur'ani ya gaza kan wasu abubuwa. Tambaya ta a gare ka shine, shin matsayin da ka aje Alƙur'ani kana ganin ya cancance shi na ajewa a matsayin cewa littafi ne wanda in za a koyi sallah a cikin shi shi kaɗai ba za a gane ba, littafi ne wanda in za a koyi hajji a cikinsa ba za a gane ba, littafi ne wanda in za a koyi zakka a cikinsa ba za a gane ba, ba za a gane aure ba, ba za a gane azumi ba? Zatanka wannan matsayi da ka aje Alƙur'ani ya cancance shi, ya dace da shi? Zatanka hakan ka gasganta shi 100%? Zatanka a cikin Alƙur'ani babu aya da ta ci karo da cewa baya bayyana komai? Hakan ya kamata ka duba wa kanka ka gane. Sannan kuma littattafan da aka waro na malamai wayanda aka inganta su kuma aka tabbatar da su suka cancanci wa'annan matsayai, kana ganin da su da nan Allah wanne ya fi? Yanzu a zatanka littafin da wani malami ko jahili ko wani mai mulki ko wani sarki ko wani ba annabi ya yi nasu na kansa shi zai haura na Allah? Zatanka ka yi wa kanka adalci, ka yi wa Allah adalci? A zatanka maganan wani ɗan adam bawan Allah takan haura maganar Allah? Na Allah a kasa ganewa, na wani bawan Allah a gane? Wannan shine tambayoyin da nake son kai wa kanka. Da ni a gurina hakan ganganci ne ga rayuwa, ganganci ne ga imani, ganganci ne ga addini. Barakallahu fina wa fikum. Sunana Naziru Haƙiƙa.